Assalamu alaikum. Mama?
Yanzu ɗan nan ba za ka dawo da matarka ba.
Mama, dan Allah abin maganan nan. Yarinyar nan ita ta ga ba za ta iya ba, tunda ni ba abin da ban gaya mata ba. Ina da doka. Ni da gidana abin da nake so a dole shi za a yi. To ta yi min laifin da na gaya mata in ta sake yi dama hakan ce ta faru da ita.
Laifin da ta yi guda nawa yake?
Mama, ki ƙyale ta. Za ta ji abin da nake ji mata.
Yara nawa ne suke yi irin abin da take ko ma sama da haka, kuma suna zaune a gidan mazajensu.
Ni kawai ta zamanta. Ni ba abin da zai dame ni. Ina da gida da mota sun ishe ni rayuwa.
Ka dinga haƙuri fa.
Mama, ki bar zancen nan dan Allah.
Ai shi kenan. Allah muku albarka.
To na gode. Na da gida ni ɗan abu na sai zan ɗan ci. To shi kenan.
Tun da haka ka zaɓa, ka ga ni ba sai na sake ce maka wani abu ba. Matarka ce, kai kake tare da ita, kai kake ganin me ya kamata.
Ta ji. Kuma jikina har ya karka kausa.
Wannan wace irin iska ake haka?
Kai, wannan mai yarinya kadai dawa ta yi. Ta, ai ku sai kin tafi. Ke Huwaila, ba zai yiwu ba. Huwaila, Huwaila, Huwaila. Na ce ni ga abin da nake so, saboda haka wanda duk ya ƙetare abin da nake so kawai ni kawai ya tafi. Ni ba na son a gaya min wata magana da za ta sani in canja daga abin da na tsara zan yi abina. Mama, da can ai ban da auren.
Ina da gida da mota sun ishe ni rayuwa. Saboda haka ni ba na buƙatar sai wani ya shigo min cikin wani abubuwa na. Na rayu da ita, ni kuma na ga yanzu ba zan iya, na gaji, na haƙura, ni zama na ni kaɗai ya fi min daɗi. Dan Allah ni dai karki tunanin wani abu na daban, kawai ni dai tunda dai ni ga abin da nake so rayuwa ta ce na fi son zauna a haka. Kawai ta je sai ta tafi. Na dawo na zo na tarar da gidana a buɗe. Tsakani da Allah in ba ita bace waye ta zo ta ajiye wani munafikin shayi da wata buta da waye ba na buƙata. Kawai ta tafi. Yawwa, yanzu ɓangaren ta zan je tunda na ga haka ƙarshen ta tana da ɓangaren ta zo ta yi min wani abin da za ta yi a nan gurin da ni ba san sa nake dan ba saka ta ba. Ki haƙuri ma wannan ba ta miki rai. Yawwa, zan je in fita take ta sai ta tafi. Yawwa, ta bar min gidana. Ku je ku kame mana iyaye bisa billahi ku guma mana sannan ku je ku kame min iyaye haka ake yi. Ina da tsari ga abin da nace ina so a gidana. Ai mun kawai a zauna lafiya in ba ba kawai mutum ya kama gaban sa dan me a kullum wasu kawai su je su haifo ya ni kuma a zo a kama kawai ta riƙa kuntuka min sai na haifata na yi. Ke huwaila. Wannan za su fita. Alamar kullum ya fara lalacewa. Ina mamaki ba? Da na matsa gudun ko?
Ni ayaba ce. Gwanda. Mangwaro lemu ƙalau. Zogale ma ba bishiyar lemu ba ce. Mangwaro. Mama. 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 Kana mai juɗi. Mama.
Koma inda ka fito. Idan ba haka ba, za ka ga abin da ya faru. Ciki! Kalle ni nan, kalli sama.
To. To.
Dakata a nan. Na riga ka shigowa. Nasiya zan maka. Zaman ka a gidan nan darajar matarka Huwaila kake ci. Ba da haka ba, da tuni ka ga wani al'amari ba haka ba. Amma ka ɗauki wani layi, laifin da ta yi maka guda nawa yake? Kai laifi 1,000,000 nawa kake mata? Gida ba a yi shi don mutum ɗaya ba. Saboda haka ka je ka da matarka.
To baba.
Albarkacin ta kake ci. Huwaila tana yawan karanta Alƙur'ani sosai, tana da ibada. Ba abin da ka sa a gabanka sai neman kuɗi. Da ka shigo sai ka bici. In ka gama abin da kake ka fita.
Haka.
A dinga dubawa a ga ta ina tafi kyautatawa. Kar ka riƙa kallon abin da ta murna maka da shi. Kai ma ka riƙa duban me kai mata. Ku daidaita. Shi kenan. Babban abin da kai na kuskure, mahaifiyarka ta yi maka umarni, ko ka san amfanin abin ko baka sani ba, to ka bi ta kai mata biyayya. Shine zaman lafiyar dukkanin mutumin kirki, kuma ita ce tarbiyya ta addinin musulunci.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Mu aljanu ba dukan muke azzalumai ba. Ni musulmi ne, ina ibada, ina bautawa Allah kamar yadda kake tunanin kai musulmi ne. Saboda haka ya rage naka, ka kiyaye dokokin Allah, ka kuma riƙe iyalinka. Tana da kima, tana da daraja, ka dawo da ita, sannan ka ba mahaifiyarka haƙuri.
Ya saka da alheri.
In kuma ka bijire, ba wai iya nan gidan ba, duk inda ka je muna tare da kai. Yawwa, shi yasa na zo maka a haka yadda kake. In kuma ka ki, to zan zo maka a kamanni na. Je ka kira su.
To, zan kira su yanzu.
Ka ce mun da gani. Barna, yi can, tafi can ka je ka kira su. Assalamu alaikum. Mama? Mama, mama da Allah ya yi min afuwa mama. Sai yanzu na gane na yi kurakure gaskiya a maganganun da nan ga miki game da magana Huwaila. Ki yi haƙuri mama, za ta dawo in Allah ya yarda. Ki yi haƙuri mama, dan Allah ya yafe min. Kan samu matsala mama. To na gode, Allah ya saka da alheri. Yanzu zan kira ta, yanzu nan zan kira ta. In ta kama sai in je in to da ita. Bari in je inda take. To na gode mama.
No, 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 no.
Assalamu alaikum. Dalin Huwaila. Ya kuma na zo na ga baki gida. Ki daga wasa sai ki tafi? Ki zo in kin san baki nan fa ba gidan ai gaba ɗaya. A'a Huwaila, a'a Huwaila, ai wasa nake yi. Dan Allah ki dawo. Ba ke da me zaki banni? A'a wannan shirme ne da Allah. Ina jin ma mafarki na gaya miki kika ɗauka gaske ne. Mafarki kika yi. Ga gani a gida ina ta neman ki, na dan taho da abubuwa su nake mazan zauna mu tattauna. Haba Huwaila. Soyayya ma aikin sa. A'a dan Allah ki bar wannan magana Huwaila. A dawo gida, I love you wujiga wujiga Huwaila. Eh ina son ki da yawa. Haba Huwaila ta. Huwaila Huwailele Huwailele a dawo gida. To shikenan. To bari in zo to da ke. Sai in zo to da ke. Awo Allah kina gida? To bari in zo. Ga wannan yarinya. Alhamdulillah man aljan kare gani. Na gama komai ai insha Allah ba sauran matsala kuma. Domin alƙawari na ɗauka zan ci gaba da saka ki farin ciki daga nan har yau matanadi. Ba aka san haka ba. Ai an fahimce ni. Haka ba.
Ka san menene?
Sai kin faɗa.
Kana matuƙar burge ni yadda kake tsayawa tsayin daka wajen yi min adalci da ganin ka kyautata min.
Lokuta da dama sai in shiga laluben kalmomin da zan yi amfani da su wajen faranta maka.
Kimin addu'a kawai ita ce abar buƙata ta. Assalamu alaikum. Bismillah shigo.
Na kwana.
Zauna Barira.
A'a, ba sai na zauna ba.
Ina fatan ka sallame ta ta tafi ko?
Haba Habiba. Kin fa san wace ce Barira. Kuma kin san yadda muke da ita. Amma gaisuwar mutunci ba za ki tsaya ku yi da ita ba?
Mutunci? Mutunci fa ka ce Hamza. To bara ka ji na faɗa maka, babu mutunci tsakanina da duk wata ƴa mace a duniyar nan matsawar ba mahaifiyarka bace ba, in dai akan ka ne. Kamar yadda son ka ya zama mun dole, to haka kishin ka ya zama mun farilla.
Me kike nufi da haka?
Ba na son ganta ta fita ta bar min gidana dole ne?
Assalamu alaikum.
Yaya, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Yanzu Hamza sai da ta je ta jajibo ka, sai fa da na ce kar ta kira ka.
Baba, ai ba laifi ta yi ba. Gwara da ta kira ni.
Ku yi min addu'a kawai. Tunda Allah bai yi wa annabawa alfarma kar su mutu ba, ba wanda za a bari.
Haka kullum nake fama da shi, in na ce mai mu je asibiti sai ya ce jikin shi da sauƙi. Baba, shi kaɗai ya rage min, in ya mutu ina zan sa kaina?
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
To alhamdulillah. A masu kallon mu, da fatan an fahimci darasin da ke cikin wannan shiri. Na san wataƙila wasu za su ta cewa kawai ya zo shi kadai yana ta yawo. To ku yi haƙuri. Yanayi ne yake sawa a haka. Kuma na tabbata dai wanda ya kalli ƙarshe ya san akwai darasi ko ba komai. Mun san cewa iyaye suna da matuƙar muhimmanci, ba a saɓa musu. Idan suka yi maka umarni, tarbiyya ce ta addini, ko baka gane abin da ake nufi ba, daure ka bi. Bi iznillahi za a kai gaci. Sannan abu na biyu shine abin da ya shafi zamantakewa. Rayuwa ta mutum ɗaya a gida ɗaya ba zai yiwu ba. Duk mutumin da ya zauna shi kaɗai, kaɗaicin nan akwai garari. Za ka yi ta tunani, in tunani ya yawa kuma yaya za ka zama abokin shaiɗan, shi zai marabce ka, ya maƙwabce ka, Kuma ya kimsa maka abubuwa marasa amfani. Saboda haka da daɗi ba daɗi ana bugawa a hau sama a sauko a yi faɗa a shirya, akwai hikima a ciki. Hikimar Allah ce, akwai lada mai yawa. Saboda haka mu riƙa daurewa, kowa a cikin mu ya sani za a ɓata masa, shi ma zai ɓata. To amma a dai zauna ɗin a gani a samu maslaha. Kuskure ne kowa yana iya aikata shi. Wannan shine cikakken saƙon da nake so na aika a cikin wannan shiri. Kuma yana daga cikin burika na, ina so na yi wani abu da ba a taɓa yin sa ba. A tarihin fim na yi fim mai mutum biyar. Na ga ya tafi mutane ya burge su sun ji daɗinsa. Sai na gwada mai mutum huɗu. Shi ma alhamdulillah sai na ga ya samu karɓuwa. Na yi fim ɗin Gaskiya da Gaskiya, mutum huɗu ne gaba ɗaya a ciki. Na zo na sake yin Farin Tsoho, shi kuma mutum uku kawai. Alhamdulillah shi ma na ga kun karɓa. Sai na gwada mai mutum biyu mai suna Manyan Baƙi. Shi ma kuma saƙo ya je alhamdulillah. To me ya rage? Na yi mai mutum ɗaya tallin tal. Ni Ali Rabiu Ali Dadi ina fata wannan ya zamanto wani abu na kafa tarihi wanda ni dai da idona ban taɓa gani ba. Turawa sun yi films, Larabawa da sauransu duk sun yi fina-finai, amma za a ce akwai aljini, akwai dabba, akwai kaza kaza. Wannan kuma Ali Rabiu Ali ne shi kaɗai. Kuma ina fatan Allah ya sa saƙon ya isa, da fatan kun ji daɗin kasancewa da ni a cikin shirye-shirye na. Sauran fina-finan za ku gansu da jama'a da yawa. Amma dai wannan alhamdulillah na yi shi ni kaɗai da yardar Allah, kuma ina fatan an nishaɗantu kuma an amfana da saƙon da yake cikin wannan shiri. Kuma ga masu buƙatar mu'amala da ni ko a bani talla don ku muke, ga lamba. A rangaɗo kira, a turo da saƙo ta WhatsApp a wannan lambar, ba a kira da ita, WhatsApp za a yi magana ta nan sai mu gana. Idan kuma an shirya turo min kuɗi ma kai tsaye, in aka cire sifilin nan na farko shikenan, ai shi ma da ita nake ɗan OPay ɗina yana shigowa, wanda za su ba mu talla ko wasu abubuwa makamantan waɗannan, shi ma ba sai an sake laluba ba, ga lamba nan ne da ita nake yin komai. Ita ce lambar da ake turo min kuɗi, kuma ita ce lambar da nake WhatsApp da ita. Duk wanda muka yi WhatsApp da shi muka yi mu'amala, zan kuma kira shi da layin da ni nake amfani da shi insha Allah. Na gode sosai, da fatan za a ci gaba da bibiyar shirye-shiryen kamfani na ARA Movies a cikin al'amura da su a nan gaba in Allah ya yarda. Ne mana fatan alkhairi. Ina miƙa godiya ta musamman ga wanda ya ɗauki hoto, wanda shi kaɗai ne ba gan shi ba. Sai shi, ya kamata shi ma ya zo ku gan shi. Daga ni sai shi.
Assalamu alaikum, 'yan kallo gani. Mu biyu ne rak a wannan shiri. To alhamdulillah, ni na ɗau wancan mai mutum biyu ma. Yau ko gashi na ɗau mai mutum ɗaya jal. Ƙwaya ɗaya daga ni sai shi. Muka yi. To Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara. Allah ya sa kuma an amfana da abin da aka faɗa.
To madalla, alhamdulillah. Kun dai gan shi, da shi muke ta buga abubuwan mu, kuma ga masu sha'awar samun dama irin waɗannan harkokin a shirye muke mu koyar da ku yadda al'amura suke wakana. Ga dai lamba nan dai, wanda yake da buƙatar mu'amala da wannan kamfani namu, a shirye muke, ƙofa buɗe take. Ne mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.